Jama'a, Trump ya fusata. Kuna ganin zai aikata abin da ya ce zai aikata, ko kuma ƙaryar da ya saba yi ne? Ya fito ya tabbatar wa duniya cewa dole ne mu hari Iran. Dole ne mu hari dukkan wata gadodi da suka haɗa garuruwa da garuruwa. Dole ne mu hari tashar jirgin ƙasa, kuma dole ne mu hari matatar mai, kuma dole ne mu hari kamfanin a matatar wutar lantarki wadda ke bada ƙasar Iran gabaki ɗaya. Dole ne wannan karan Iran sai ta fuskanci hukunci, a cewar Trump, a daidai lokacin da aka yi masa wani gagarumin ɓannan da ko a wancan yaƙin ba a yi masa ba. Jama'a, barar da jirgin helicopter guda ɗaya wanda Iran ta yi, wanda ya sa a ƙasar America ta kai hare-hare wanda bata samu nasara ba, nan take Jamhuriyar Musulunci ta hari gurare muhimmai na ƙasashe guda uku zuwa guda huɗu, wanda ta yi musu ɓannar da suka daɗe ba a yi mata irin ta ba. Ina ne aka hara? Ga ƙasa na farko shine Iran ta hari Kuwait, ta yi musu muguwar ɓanna. Daman Kuwait daman kusan kullum sai an hare ta. Aka zo aka hari Bahrain, Bahrain ma kullum sai an hare ta. Wannan ba shine matsala ba. An hari wani babban jirgin ruwan ƙasar America wanda yake tsakanin bodar Oman da Bahrain, wanda yana a ɓoyayyen guri. Jirgin yaƙi ne babba wanda Jamhuriyar Musulunci ta barar da shi a jiya da daddare. Wannan ba shine matsala ba. Kun san a ina matsalar take? Akwai wani barikin sojoji a Jordan wanda tun kafin a kai wa, tun da aka tsagaita wuta, ba a taɓa kai wa Jordan hari ba sai jiya. Watan ƙasar America ta je ta samu wani barrack a ƙasar Jordan, tana ajiye manya-manyan jiragenta na yaƙi, F-13, F-15, MQ-9 da sauran manya-manyan jiragen yaƙi da na abba mai, wanda ake tunanin cewa da su za a yi amfani wajen yaƙar Jamhuriyar Musulunci, ko kuma ƙasar mamaya idan ta tashi mai da murtani za ta yi amfani da su. Saboda a yanzu manya-manyan jirage da manya-manyan kayan fada ba zai ya ajiye su a ƙasar mamaya ba, ko kuma a Qatar, ko kuma a Kuwait, ko kuma a Bahrain ba, saboda Jamhuriyar Musulunci ta raina wannan ƙasashen, sai ta juya baya ba ta kallon Jordan. Su kuma suka zo suka dinga ajiye manya-manyan jiragen su da manya-manyan kayan faɗan su da dukkan wani jirgi wanda suke ji da shi a ƙasar Jordan, da kuma sojojin su ɗaruruwa. Jamhuriyar Musulunci a jiya ta barar da wa'annan jiragen, jirage ana maganar sama da ƙwaya 40, jirage masu makudan kuɗi, F-13, F-15 da manya-manyan jirage, da kuma sojojinsu masu yawa. Wato a da daddare Jamhuriyar Musulunci ta yi kace-kace da su. Wallahi ba harin da aka kai mata Bahrain bane, bannar da aka yi mata Bahrain bane ya jijjiga ta, ba kuma bannar da aka yi mata a Kuwait bane ya jijjiga ta, ba kuma baran mata da babban jirgin ruwanta da aka yi bane jiya ya jijjiga ta. Abin da ya jijjiga ƙasar America shine ya aka yi Iran ta san da wannan kayan, ya aka yi ta san da wannan makamin, ya aka yi ta san da wannan barrack ɗin, ya aka yi ta san da wannan sojojin. Jiya ta tayar da shi. America ta ce ba za ta yadda ba, za ta mai da mummunan martani. Jamhuriyar Musulunci ta ce tana shirye, idan ta maida ita ma tana da kalar da za ta maida mata. Saboda haka shege ka fasa. A ci gaba da addu'a jama'a, ana nasara. Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai ana zakulo su, ana gama da su gabaki.
Wato duniya za ta iya faɗa rikicin da ba taɓa faɗawa ba a tarihi sakamakon wannan sabbin hare-hare da Isra'ila da Amurka suka kaddama akan Iran cikin daren jiya. Jama'a, ƙasar Iran fa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Kun san ita in ta alkawari ta ce in aka yi kaza sai ta kaza, to a zahiri na gaskiya ba ta fasa ba. To Iran dai ita ma ta kaddamar da hare-hare a manya-manyan sansanonin sojojin Amurka da ke su Bahrain, Kuwait, ina ne da ina ne a Gabas ta Tsakiya. Akalla ba a ƙasar ba, a labarin da muke samu, ƙasar Amurka da Isra'ila sun kaddamar da hare-hare a gurare guda bakwai da yake gurin ƙasar Iran, duk da harin bai yi mummunan ɓannar da ake tunani ba. Kuma sannan iya kariya ko kuma air defense ko kuma Iron Dome na ƙasar Iran yana ƙoƙari wajen rage ƙarfin makaman Amurka da kakkaɓe su tun daga sararin samaniya. Jama'a, abin da muke magana akai shine ƙasar Iran a halin da ake ciki yanzu ta datse mashigar Hormuz ɗungun baki ɗaya, ta garkame ta. Daga yanzu zuwa kowane lokaci man fetur da sauran abubuwan more rayuwa da ake fito da su daga daular Laraba, daga yankin Turai, za su ƙara zama katankata na mutuwa almuru, za su zama masu tsada, man fetur zai tashi, sannan abubuwa da yawa za su tsawwala, saboda gaba ɗaya rankata kaf mashigar Hormuz Iran ta datse ta. Jama'a, magana da muke shi ne alhazanmu da suke ƙasar Saudiya na sauran ƙasashe da Amurka ta dage sai ta tunzura Iran ta kai hare-haren Saudiya, ta kai hare-haren matatan man Saudiya da sansanin sojojin Amurka da ke Saudiya, yadda Saudiya za ta rufe sararin samaniyar ta a kasa dawo mana da alhazan mu gida. Wannan burin na Amurkan Allah da ba zai cika ba. Mun sani cewar ƙasar Iran babu yadda za a yi tari Alhazai, babu yadda za a yi tare jirgin alhazai. Buƙatar Amurka shine a rufe sararin samaniyar Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya, saboda ana jirage su daina bi. A zo a ɗorawa Iran alhakin cewar ita ce te kaza, bata duba musulunci ba, musulmai sun bar gida, yadda duk musulmin da ya je Saudiya aikin haji, in ya dawo gida zai ci gaba da la'antar Iran, yanka ce ita ce ba ta son zaman lafiya. Kuma kun sani cewar ƙasar Iran, tun da aka fara yaƙin nan, kafin ma a fara yaƙin nan, bata taba kai wani hari a karan kanta ba, sai dai in an kai mata hari ta harin ramuwar gayya. Wannan ƙwarai da gaske ya samu a Iran kima a idon duniya. Duk wata ƙasa da ta san kanta za ku ga ba ta goyon bayan ƙasar Amurka, ƙasar Iran take goyon baya. Wannan al'amari muna addu'a Ubangiji Allah ka ba Iran nasara, Allah ya sa duk wata nasara da Allah yake ba dan adam kai ya ba Amurka. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.
Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce ya ja kunnen ƙasashen musulmai, ya ja kunnen ƙasashen Larabawa, ya yi ya yi ya yi su gane cewa Amurka da Isra'ila azzalumai ne, Amurka da Isra'ila mayaudara ne, Amurka da Isra'ila ba su riƙe alkawari, amma sun ƙi jin maganin shi. Da yammacin nan, bayan Isra'ila ta kaɗa ƙuri'a na amincewa da mamaye yankin gaɓan yamma da kogin Jordan, Abbas Araghchi ya ce mutanenmu ba su ganewa, ba su ji, ba su gani, kuma ba su san gaskiya. Saboda duk wannan halin da ake ciki, ya gaya mu ƙasashen nan da ministocinsu tsare-tsare da shirye-shiryen Isra'ila na cin amanan Falasɗinawa, amma ƙasashen musulmai ba su ji ba, sun ba da kansu. Amurka da Isra'ila ta yaudare su, kuma Isra'ila ta yi amfani da Amurka ta hau kan Amurka. Bari in gaya muku, babu wata ƙasa a duniya da ta taimaki Falasɗinu irin Iran. Iran 'yan Shi'a ne, wallahi billahi sun fi taimakon Falasɗinu sama da duk ƙasashen musulmai na duniya. Babu wata ƙasa a duniya da ta koya mai Falasɗinu riƙe kanta. Da babu ma Iran, ba su koya musu yadda za su ƙera abubuwan da za su kare kansu da su ba, da babu Falasɗinu yanzu gaba ɗayan maganan da ake ciki. Babu wata ƙasa a cikin ƙasashen musulmai kaf na duniya da take kai ƙuduri Majalisar Ɗinkin Duniya da duk wasu zaurika wanda suke kawo ƙuduri na keta Isra'ila, na cin mutuncin Isra'ila, na ƙaryata Isra'ila irin ƙasar Iran. 'Yan Shi'a ne, amma wallahi suna wannan ƙoƙarin, dole ne mu yaba musu. Ni ɗan Ahlus Sunna ne. Ba wata ƙasa a duniya, babu wata ƙasa a duniya da take yayata kashe Falasɗinawa, da take yayata cin mutuncin Falasɗinawa, da take yayata wulaƙanta Falasɗinawa da ake irin Iran duk duniya. Babu wata ƙasa a ƙasashen musulmai ko ƙasashen Laraba. An yi yaƙe-yaƙe, in na ƙirgo muku suna da yawa saboda ƙarancin lokaci, yaƙe-yaƙe masu tarin yawa, amma duk Isra'ila ta yi beating wa'innan ƙasashen, amma ƙasar Iran ne kawai Isra'ila ta kasa beating ɗinta. Wallahi ya kamata mu tambayi kanmu menene ya sa haka. Iran ita kaɗai ta ragargaji Isra'ila ba tare da helicopter ɗaya daga Tehran ko daga Isfahan ko daga Bandar Abbas ko daga Fordo ko daga Natanz ko daga wani gari na Iran ya tashi ya je Isra'ila. Makamai masu linzami kawai aka dinga aikawa suna ragargaza biranen Isra'ila, wanda dole aka tsaye da yaƙin, ko ana so ko ba a so, ba a shiri. Dole mu jinjina mu Iran, dole mu yaba muku, dole mu muku fatan alheri, duk da ku 'yan Shi'a ne, mu 'yan Ahlus Sunna ne. Dole mu yabe ku, dole mu jinjina muku, dole mu sara muku. Kun yi ƙoƙari, kuna kan ƙoƙari, kuma Allah ya ƙara taimakon ku akan Yahudawa, Allah ya ƙara taimakon ku. Isra'ila bata san komai ba in ban da wuta. In ba wuta kama Isra'ila ba, ba za ta taɓa gane ba. Naru wuta shine kawai maganin Isra'ilawa. Muna jinjina muku Iraniyawa, muna muku fatan alkhairi. Kuma sauran ƙasashen musulmai su sani Isra'ila ba za ta bar su ba. Wannan shine maganan gaskiya, wallahi ba za ta bar su ba duka. Kuma Amurkan da take zuwa su kare ta ba za ta iya musu komai ba, saboda danginsu ne, 'yan uwansu ne. Dole mu gaya muku gaskiya a halin da ake ciki. Barin Isra'ila tana wulaƙancin da take yi yanzu, wallahi barazana ce ga zaman lafiyan duniya. Ku following, ku liking, ku sharing, musamman page na na Facebook, Mamu Yusuf Bamallin. Akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode.